Musamman ma kansan nono da prostate cancer da kansan hanji da ciki da kansan hanta. To in ana sha yana taimakawa ga masu kansan. Sunana Dr. Zara Zambuk, ni likitan lafiyan jama'a ne, wato abin da ake kira public health physician. To yau za mu tattauna akan citta, wato abin da ake kira ginger da Turanci kenan. To ita dai citta a tarihi an daɗe ana amfani da ita a duniya gabaki ɗaya, wurin ya kai wurin shekara 5,000. Duk duniya an daɗe ana amfani da cittan wurin magance kaman mura haka, sanyi, da ɗan ciwon kai, da ciwon kan migraine musamman, sannan da ciwon ƙashi ko joints, abin da ake kira arthritis. Akan yi amfani da ita kamar a spice wurin dafa abinci. Kuma cittan nan akan yi amfani da ko ɗanyen da ya fi ba da abin da ake kira flavor sosai, yajin da ƙanshin nashi ya fito sosai. Sannan kuma mu a ta wurinmu a nan mu a Nigeria ta arewa, muna yawan amfani da garin cittan ne, ko garin ko busasshen ta. Busasshen ana amfani da shi, akan sa a miya, akan sa a abinci, kowane irin abinci, yanzu ko jollof ana iya sawa a miyoyinmu na gargajiya kamar su miyan kuka, miyan kuɓewa, ɗanye ko busasshe, miyan taushe, duk dai ana sa citta. Sannan akan yi amfani da ita a wurin farfesu, wato abin da ake kira pepper soup. Akan sa ita ma cittan don ta ƙara mata flavor da kuma daɗi. To bayan nan akan yi drinks kala kala kala, akan iya yin ita drink ɗin cittan ita karan kanta, a ɗan ƙara mata wasu abubuwa a sha. Akan kuma iya yin wasu drinks sannan a ƙara cittan sabida ɗan flavor da take sa wannan. Yanzu kamar zoɓo, muna yawan yin zoɓo mu a arewa. To in aka yi zoɓo akan sa citta, tana ƙara mata daɗi. To dai misali dai kenan, kunun aya da dai sauransu, duk za a iya amfani da citta. Citta dai yana ƙunshe da sinadarin vitamins da minerals. So B vitamins ɗin nan suna da amfani sosai a jiki wurin lafiyar idanu, muscles na jiki, wato naman jiki, da jijiya da ƙwaƙwalwa. Sannan B vitamins ɗin sukan taimaka wurin sa jiki ya samu ya yi amfani da starch sosai. Yana da abin da ake kira anti-inflammatory properties, wato yana da kyau wurin rage kumburin jiki. To a masu bincike ma sun bincika, kuma bincike ya nuna yana da kyau wurin rage girma da maimayewar jiki da kansa, shi citta in ana yawan amfani da citta. Musamman ma kansan nono da prostate cancer da kansan hanji da ciki da kansan hanta. To in ana sha yana taimakawa ga masu kansan. To wani muhimmin amfanin cittan ma ya ƙunshi taimakawa jiki wurin rage jin amai, abin da ake kira nausea. Because in mutum yana shan cittan yakan rage nausea. Musamman ma masu ciki, farkon ciki mata da yawa sukan yi complain ɗin tashin zuciya da amai. To in ana shan cittan nan za a iya shan ko shayin cittan ko kuma a ɗan yayyanka ta ɗanye haka a saka a ruwa ana shan ruwan cittan, ko a ɗan gutsura a ɗan sa a baki ana ɗan tsotsa ana taunawa. To yana taimakawa wurin kwantar da, wurin rage tashin zuciya da kuma amai. Shi cittan nan yana taimakawa wurin lafiyan ƙwaƙwalwa, sabida yana taimakawa yana rage mantuwa, abin da ake kira dementia. Musamman ma wani cutan ƙwaƙwalwa da yanzu yake damun mutane sosai, wato Alzheimer's disease, so yana taimakawa wurin ragewa. To sannan kuma cittan yana taimakawa wurin rage kumburin jiki, wato abin da ake kira inflammation. So sabida wannan amfanin yana taimakawa wurin rage ciwon nama, muscle ɗin jiki, musamman ma ga masu yin exercise. Mutane da yawa suka ɗan yi exercise wanda ma ba su saba ba, sai su ji jikinsu yana ciwo. To in mutum ya sha cittan kafin nan kuma yana yawan shan cittan, ko da kana exercise ɗin ba ka yi sosai, yana rage wannan ciwon jikin da yake biyowa bayan exercise ɗin nan. Sannan kuma yana taimakawa ga mata, mata da suke al'ada, wasu suna ɗan samun matsalan ciwon mara, wato menstrual pain.
To shi cittan nan yana taimakawa shi ma wurin rage menstrual pain. Cittan nan yana da kyau a jikin ɗan adam. To mutane da yawa za su yi amfani da cittan. To amma akwai wanda dai ko da za su yi amfani da cittan, za a ɗan yi amfani da shi daidai, kar yayi yawa. Musamman ma wanda suke da ciwon ulcer, kamar ulcer mai tsanani ɗin nan, sabida yana da zafi, kamar yana yajin cittan, so zai iya tada ulcer. To kuma ɗan bincike ya nuna wanda ake ba su magani da yake kamar tsinka jini, wato blood thinners. To su ma bai kamata su sha cittan nan yayi yawa ba, saboda ana tunanin an sha cittan yayi yawa yakan iya tsinka jinin kuma ya sa bleeding, wato mutane su rinƙa zuban jini. To wanda ya kamata su kiyaye dai kenan wurin amfani da cittan.